Arangama tsakanin rundunar AI da kuma rundunar Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miga ta danne maga. Kamar yadda aka sani, wannan karatu karatu ne da ke lalaben why ɗin rikice-rikicen da ke faruwa, saɓanin karatun da muke yi wanda ke lalaben how na yaƙi uku a ɗaya. Arangama tsakanin rundunar Epstein da rundunar Palantir. Palantir sunan kamfani ne na AI a Amurka da mun sha bayanin shi a baya tun kafin a fara yaƙi, wanda shine asalin ƙarfin da yanzu ake son ya mamaye duniya. To, wannan arangamar, ga dukkan alamu yiwuwar dawowarta ya fi ƙarfi fiye da yiwuwar yin nasara a wajen tattaunawa. Duk da wallahu alamu, abin da zai zo Allah kaɗai ya sani. Amma a babi na hankali da nazari, dole mu yi bahasi mai zurfi kuma mai faɗi dangane da inda makiya suka sa gaba a wannan yaƙi da kuma manufofin ɓoye da suke son su haƙaƙar da kuma hanyoyin da suke bi wurin haƙaƙar da waɗannan manufofin. Wannan tafiya ta wannan yaƙi tafiya ce ta wani babban maƙiyi ɓoye wanda ya turo wasu ma'aikata na bayyane domin su mai aiki, shi kuma ya cimma nasarar da yake son ya cimma ta shaidana. A kowane yaƙi, sanin maƙiyi da gano shirin maƙiyi kusan shi ke taka gagarumar rawa wajen yin nasara. A zahiri za mu iya cewa ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin mahaukacin kare da Isra'ila ne suke wannan yaƙi, idan muna bayanin yaƙi uku a cikin ɗaya kenan. Amma a bayanin miga ta danne maga, inda za mu yi nutso, to za mu iya ganin su da sifar su ta haƙiƙa, waɗanda ba su wuce matsayinsu a cikin wannan yaƙi. Matsayin mahaukacin kare da Netanyahu a cikin wannan yaƙi bai wuce matsayin 'yan wasan kwaikwayo da aka sa su yi wasan kwaikwayo domin ɗauke hankalin duniya da kuma ɗauke hankalin abokanan karawa daga asalin maƙiyin da ke yaƙarsu. Matsayinsu ɗaya da Zelensky na Ukraine, wanda aka sanya shi a Ukraine a matsayin wai shi ke yaƙar Russia, alhali distraction ne ake son a ba Russia daga asalin maƙiyan da ke yaƙanta, wadda Russia alhamdulillah ta gano. Shi yasa tun asalin manufofin yaƙin da Russia ke yi, ta ce daga cikin manufofinta akwai denazification, wato kakkaɓe hannayen masu aƙidar Nazi, masu aƙidar fashiyanci na ƙoƙarin rawaje wata tafiya ƙwara ɗaya ƙarƙashin ƙabilanci, wato racism, domin haka kadda wata manufa. To, denazification ɗin da ake yi, sai aka kawo Zelensky ya mai labule. To, haka rundunar Palantir ta kara mahaukacin kare a matsayin ɗan wasan kwaikwayo da za su yi amfani da bukatocin shi da manufofinsu su kuma wurin cimma nasu bukatocin. Iya kashi kenan. Wannan runduna ta AI ƙarƙashin Palantir da ke yaƙi a Iran runduna ce ta gaba, wato ɗala'i da Larabci suna ce ma ɗala'i. Wato akwai wata ɓoyayyar runduna mai kusurwa guda biyar da take son ta cimma wasu manya-manyan manufofi a duniya gabaki ɗaya. To, ita wannan rundunar sai ta fara tura ɗala'i ɗinta. Ɗala'i su ne 'yan kai. Ita wannan rundunar, formation ɗin da aka yi mata yayi kama da formation ɗin tsuntsu, wannan eagle ɗin da ake gani a cikin tutocin Amurka da ke misalta ƙarfinsu, wanda formation ɗin farko shine kai. Kai ɗin da yana da idanu guda biyu, su ne ɗala'i AI da file ɗin Epstein. To kuma akwai maimana, akwai maisara, wato akwai fiffiken hagu, akwai fiffiken dama, sannan akwai ajaz can baya, sannan akwai kalb tsakiya, inda nan ne asalin sikil, wato nauyin rundunar a nan yake. Yaƙin Iran da su na farko, wato boxing ne, round na farko kenan. Wannan yaƙin da aka yi na biyu, round na biyu kenan. Wannan da ke ƙoƙarin ya dawo, round na uku ne. Da kuka san dai ana yin boxing, a dinga yin round na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har a kai round ɗin ƙarshe, a yi end game inda za a buge abokin karawa na ɗaya ɗaya, ɗaya na kwance, ɗaya na tsaye a matsayin winner, yana ɗaga hannu. To, irin wannan ne. To, waɗannan ɗala'i ɗin guda biyu da aka sako su cewa su je su yaƙi Iran, musamman Palantir, wanda mun yi bayanin shi a baya sosai sosai game da yaƙin nan, kusan ƙarfin shi kashi 70 ya koma hannun shi, da yake information army ne suke yaƙi. Yaƙi ne hybrid inda aka haɗa da software da hardware domin ƙirƙirar wani abu da ake ce ma smart war. Kamar yadda muka yi ta bayanai a baya, ba za mu maimaita ba, bidiyoyin baya sun isa su. Akwai inda muka yi bayanin lalaben inda power take a karni na 21. Duk waɗanda suka saurari waɗannan bidiyoyin za su isa sanin me muke so mu ce a nan. To, shi Palantir gamayya ce ta dukkanin wani abu da ake kira sharri a duniyan nan, musamman a duniyar yammatanci. Gamayya ce ta masu aƙidar wariyar launin fata, gamayya ce ta Technocrats waɗanda ke son su yi amfani da tech companies wajen mamaye duniya. Gamayya ce ta 'yan ethnocentrism a nazatul aqiya, masu son su dai ra'ayoyinsu ya zama duk duniya a kansu za a tafi, a saukar da sauran ra'ayoyi. Gamayya ce ta gamayyar 'yan bautar materialism, wato annaz'atul madiyya, waɗanda ke ganin cewa a fita batun ruhi, a bauta ma jiki, a yi sharholiya, a ji daɗi. Gamayya ce ta 'yan racism, gamayya ce ta 'yan individualism, gamayya ce ta conservatives. Illa kafin mu ƙara nutso a cikin jawaban da zamu yi na shirin da suka yi ma wannan faɗa, yana da kyau mu san cewa hatta a yammatancin duniya wannan rundunar ta Palantir da Epstein sai da aka yi mata shiri sannan ta ga rana. Shirin da aka yi mata shine siyasar shekara 200 da aka ƙirƙira a Amurka ta damanci da hagunci, wato conservatives ƙarƙashin tafiyar Republican da kuma waɗanda ba gamayyar waɗanda ba conservatives ba ƙarƙashin tafiyar Democrat, waɗanda babu abin da babu a ciki. Akwai 'yan rajin kare haƙƙin baƙaƙe, 'yan rajin kare haƙƙin launin fata, 'yan rajin kare haƙƙin masu shuzuzi na LGBTQ, 'yan rajin kare haƙƙin liberalanci da sauran tarkace, da ma populist. Duk da populist ba su yi daidai da su ba, kamar yadda aka kasa yaminancin gida biyu, akwai far east, far left da kuma far right. To tsakanin waɗannan camp ɗin guda biyu da aka sanya su yi wasu ayyuka wurin ganin sun saye kwakwalen Amurkawa da tunaninsu da hankalinsu na shekara 200, inda da siyasa da tattalin arziki da tsaro da komai ya koma hannunsu, domin a wannan lokacin akwai manufar da ake so a cimma. To yanzu tsakiyarsu ne aka buɗa, aka fito da rundunar Epstein da rundunar Palantir ƙarƙashin technofascists da kuma neo-conservatives domin su haƙaƙar da wani mafarki wanda yake mummuna, wanda in akwai wani abun da ya kamata a siffanta shi shine a ce mashi tafiyar dujal. Wato suna yaƙar neoliberalist da globalist ta gefen hagu, kamar yadda kuma suke yaƙar conservatives ta gefen dama da ma neoconservatives, domin su fitar da wata tafiya wadda za ta rushe nationalism a Amurka, ta rushe democracy a Amurka, ta rushe capitalism a Amurka, ta kawwana wata irin gamayya ta control wadda za ta hana mutane 'yancin su na faɗin albarkacin baki, da 'yancin su na privacy, da 'yancin su na siyasa, da 'yancin su na kasuwa, da 'yancin su na tattalin arziki, domin a miƙa ma AI ya yi musu hidima. Za mu iya cewa a yanzu sun riga sun gama mamaye Amurka tun bayan da mahaukacin kare ya dawo dawowa ta biyu. Sun gama mamaye Amurka, domin duk kwangilolin da da ake ba kamfanonin da ke ɗasawa da Yaminawa ko Shimalawa, wato 'yan hagu ko 'yan dama, yanzu gaba ki ɗaya waɗannan kamfanonin mahaukacin kare ya ɗauka ya miƙa ma kamfanin Palantir daga ta gefen tsaro, inda aka kawwana wannan tafiya ta zama wata tafiya ta daban. Musamman kamar yadda shi jagoran Palantir Peter Thiel ya faɗa a cikin wani littafin shi da ya rubuta tun kafin wannan lokacin ya zo, inda ya faɗi mi suke so Amurka ta koma. Yanzu kusan kamfanin ne aka ba kwangila ICE, ICE. ICE runduna ce aka kafa ta gamayyar masu tsananin nuna wariyar launin fata a Amurka da ƙarƙashin American imperialism, domin su kori baƙi wai a Amurka, su kori baƙaƙe, su kori Latinos, su kori duk wanda ba fari ba, su kama shi, su ɗaure, su anshe dukiyar shi da tuhuma ba gaira babu dalili, ba tare da an bi ka'idojin da aka tsara na shari'a ba. Yanzu haka Amurka ɓarna suke yi, musamman ƙasashen jihohin da masu waɗanda ba farare ba suka fi yawan zama, ga wanda ya sani. To Palantir aka ba kwangilar zaƙo al'ummar da ake so a kora Amurka, ko a kashe su, ko a ɗaure su, ta hanyar dankara mashi dala miliyan 30 ƙarƙashin wannan kwangilar ya yi amfani da AI. Kuma shine aka ba kwangila ƙarƙashin DOD, Department of Defense, inda aka ba shi kwangilar ƙirƙirar Maven AI kenan, wani kalar AI da za a yi amfani da shi a Pentagon, wanda aka ba shi kuɗin dala miliyan 795. Har wala yau shi aka ba kwangilar sake shata tsarin Navy na Amurka gaba ɗaya. Kamar yadda mun sha faɗa, Amurka sea power ce. An ba shi kwangilar dala biliyan 1 ya sauya gaba ki ɗaya tafiyar Navy ɗin Amurka. Shi kuma aka sake ba da kwangila ta samar da dakarun AI, suna kiran su wai Army AI. A samar da dakarun Army AI system kenan wannan kwangilar, a samar da dakarun AI a Amurka ta dala miliyan 178. Har yau shi aka ba kwangilar sauya dakarun ƙasa na Amurka da sauransu akan kwangil ta shekara 10, daga nan zuwa shekara 10, akan kwangilar dala biliyan 10. Duk kamfanin Palantir aka ba, ƙarƙashin jagorancin wannan hatsabibin shedanin nan Peter Thiel. Me manufar Da ake son kamfanin Palantir ya haƙaƙar bayan ya gama shata tsarin soja na Amurka shine mai da kwakwalwar sojan Amurka gabaki ɗaya ƙarƙashin tafiya AGI, Artificial General Intelligence, wanda zai fi ƙarfin tunanin shi, fi ƙarfin tunanin bil'adama, yadda duk abin da za a yi shi zai yi. Waɗannan abubuwan ana son a yi amfani da ƙarfin wajen maganin suwa a duniya. Na ɗaya, duk wata tafiya da ta dogara da traditions, al'ummun da ke bin wani gargajiya ko wani addini wanda ba wanda Turawa suka aminta da shi ba, to a rusa ta. Na ɗaya kenan. Haka tafiya da ta shafi siyasar multipolarity, waɗanda ke son su kafa duniya mai kudubai da yawa, al'alamu ta a ƙarƙashin BRICS da kuma Shanghai Cooperation, ya rusa ta. Da kuma tafiya da ta dogara da ideologies na addini, wanda ya da akwai ruhi da ke Musulunci ne, Kiristanci ne, Yahudanci ne, Zoroastriananci ne, ko wani addini. Wannan ƙarfin da muka gama lissafin da aka ba waɗanda kwangilolin, ana son ya rusa wannan tafiyar kafin nan da shekara 30, wato kafin a kai 2050 kenan. Wato hatta wajen abin da ya shafi tattalin arziki, duk da akwai kamfanin BlackRock da ke tafiyarwa, sun haɗa BlackRock to da kamfanin Palantir domin Palantir ya bashi tsaro, ya ba Aladdin tsaro na BlackRock. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Sayyid Ali Khamenei kafin ya tafi ya muhimmantar a Jamhuriyar Musulunci ta Iran cewa kar su damu da batun mallakar nuclear bomb, su damu da ƙoƙarin fahimtar AI da mallakar AI. Yake cewa domin nan gaba kaɗan ƙarfin duniya zai koma hannun AI, kuma za a zo a sanya ma mutane takunkumi a hana su mallake shi. Kwatankwacin abin da sai Ka'idi ya faɗa Shahid, sai gashi Alex Karp, mai kamfanin Palantir, a cikin littafin shi da ya rubuta a matsayin sabon tsarin da ake son a tafiyar da duniya da shi, littafin da aka sama suna The Technological Republic, inda ya magana hardware da software a matsayin haɗa su shine alternative ɗin wannan zamanin. Ga abin da shi Alex ke cewa a cikin littafin: "The atomic age is ending." Zamanin dogara da ƙarfin nukiliya a matsayin deterrence, ƙarfin da zai hana taɓa ka, yake cewa yana gab da ƙarewa, yana gab da zai ƙare. "And a new era of deterrence built on AI is set to begin." Sannan sabon zamani wanda ya zo da sabon deterrence, wato hanyar da za ka kare kanka ya zama ba za a yaƙe ka ba, ta ƙarƙashin gina AI, saura kiris ya faru. Sanda yake maganan nan ba fara yaƙin Dufanul Aqsa ba. Fara yaƙin Dufanul Aqsa ne suka kaddamar da wannan shegantakar, suka kaddamar da wannan rundunar ta AI domin ta sai kowa, ta yi maganin kowa. Wato idan mun fahimta yanzu, da AI suke son su yi amfani da shi wajen rusa komai fiye da rusau ɗin da suka yi a Hiroshima da Nagasaki, wanda rusau ɗin Hiroshima da Nagasaki rusau ne da ya tsaya kawai ga jiki, ya rusa gine-gine, ya rusa, ya kashe al'ummu. Amma wannan rusau da AI zai yi, zai bar gine-gine a tsaye, zai bar itace a tsaye, zai bar ruwa a tsaye, amma zai kashe zuciya, zai kashe ƙwaƙwalwa, zai kashe ƙarfin idiraki da bil'adama ke da domin a dakushe critical thinking, zai kashe sakafofi, civilizations, zai kawar da al'adu, musamman tsarin family da iyali da suke ganin idan aka watse shi to an gama da rusa ƙashin bayan da addinai suka dogara da shi. Zai kashe ruhi, ya yada yadda da cewa jiki ne kawai na bil'adama, babu wani abu a cikin shi in banda ruhi. Duka wannan total destruction din shi ake son wannan rundunar ta yi. Sannan yaya za a yi ta yi? Shine sai an haddasa yaƙe-yaƙen da za a yi amfani da AI da hardware a kawar da jagororin da ake ganin sun dogara da al'ada ko addini ko sakafa wajen tafiyar da al'ummunsu a siyasance da tattalin arziki da tsaro.